Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ragon Miji. Fasilat kuma sai da asuba ta koma ɗaki ta yi wanka ta sa kaya, yanzu ko shafa mai ba ta yi. Ba ta da lafiya, ga uƙubar da Fahad ke gana mata. Ta fito ta same su suna ta dariya a kan dining, ta rabu da zama a dining ɗin, ta yi tsaye hannunta dafe da kujera. Tana kallon Fahad da ya sha toka tun da ta zo wurin, ta ce, "Hero, sai yaushe za ka dawo da kula da ni? Ni fa matarka ce, ka ajiye ni ba ka ba ni wani haƙƙina ko wata kulawa. Ya kamata ka sako haka nan yanzu. Fin sati 3 kana fushi da abu ɗaya, don Allah ka yi haƙuri. Horon ya isa haka. Ko ka manta da cikin da ke jikina ne? Idan ni ka daina sona, ya kamata na ci albarkacin shi. Ya kake so ne da rayuwata ne? Na baka haƙuri, na yi kuka, na azabta ka. Ka yafe min, mu dawo rayuwarmu kamar baya, please." So ɗaya ya kalle ta ya kau da ido ya ce, "Ke, ɓace wa mutane daga nan." Aisha ta ce, "Haba yaya, tunda ta baka haƙuri ka haƙura mana, ko don cikin jikinta." Ya kalli Aisha ya ce, "Ni na tsane ta ne kawai, tsanar da nake mata har ta shafi abin da take ɗauke da shi. Wallahi Aisha, ji nake idan aka bani wuƙa aka ce na kashe ta zan iya. Ba na son ganin ta. Ba na son na ganta kwata-kwata." Fasila da ke ta haɗiyar kuka ya kuɓuce mata, ta dafe zuciyarta da ke mata ciwo. Hannunta ɗaya na kan fuskarta. Tana rage hawaye ta ce, "Ka ci gaba da tsanata Hero, ni kuma ba zan gaji da furta maka ina son ka ba. Za ka iya son mutuwata amma ni ina son rayuwarka. Ba ka son ka gani amma ni ina son ganin ka kullum. Na tabbatar wata rana za ka yi nadamar abin da kake min, za ka yi nadamar kalaman da kake gaya min. Lokacin kuma ba za ka samu ganina ba." Ta ruga da gudu ta haye sama ta faɗa kan bed tana kuka mai cin rai. Aisha ta kalle shi ba tare da ta nuna jin daɗin abin da ya ba, ta ce, "You see, so kake ka kashe musu ɗiya ko me? Lalurar jikinta za ka kalla ka tausaya mata mana." Ya miƙe tsaye ya ɗauki keys nashi ya ce, "You are not serious. Ni ko cikin nata ma na tsane shi." Ya tafi ofis abin shi. Aisha ta fara kwasar kaya tana kaiwa kicin, tana shan dariya tana ƙyaƙyatawa. Mai ciki ana ta ladabtuwa, ni har yanzu I'm not happy tunda baki fara suma ba. Fasilat ta ci kuka sannan ta tashi zaune, kanta na tsananin ciwo, ta ɗauko wayarta. Ta riƙe, zuciyarta na bata ta kira Ummi ta faɗa mata ko addu'a ta mata. Ɗaya zuciyar ta ce a'a, yanzu ta ce ki dawo gida. Yanzu in ta ce ki dawo gida ko ta zo ta ma ɗauke ki su sa ya sake ki. Ta ce ya Umar, zuciyarta ta ce cap, so kike yau ɗin nan ki zama bazawara don ba za ki kwana da aure ba. Ta ce Umma, zuciyarta ta ce haba, ki tausaya mata, ita take jinya kuma ba ta ma ƙasar, za ki ɗaga mata hankali ne kawai. Ta sharce hawaye ta ce, "To wa zan kira? Ina neman mai taimako na da zai bani shawara saboda abin ya fi ƙarfina." Zuciyarta ta ce a daidai wannan lokacin ba ki da mai baki shawara sai kanki. You know it, danginki ba sa son shi, ke kuma har yanzu you love your husband. Ya kamata ki ƙara haƙuri ki daure zuwa lokacin da zai dawo gare ki. Ya sha faɗa miki he love you, ya sha faɗa miki ke ce rayuwar shi, ki ba shi lokaci kuma. Ba ki da wanda zai taimaka miki fiye da Allah, shi za ki koma ma kina son ya fara dan kina ciwo kina cikin damuwa. Bai kamata ki manta da addu'a ba. So nawa kika tashi kika kai kukanki a wurin Allah akan ya daidaita ki da mijinki? Ba ki taɓa ba. Anya kuwa, anya kuka will help you? Addu'ar bayan sallah daban ya kamata ki rinƙa tashi kina samun precious time ɗin nan. Kashi 3 na dare, time ɗin da Allah yake kira yana cewa wa ke da buƙata na biya mishi, wa ke neman gafara ta na gafarta mishi. Fasila ta buɗe ido ta ce, "Yes, ban kasance mai sallar dare ba, kuma ko haka nan tana da kyau don samun matsayi a wurin Allah. Yanzu dole na riƙa tashi sallar nan. Thanks my heart for giving me the best advice." Sai hawaye suka cika mata ido, ta kalli hannunta da tafin hannunta ta yi fayau kamar ba ta da jini. Kuma jikinta ya zama very weak, ta ce, "I am sick and weak, but duk da haka I will try my best. Ya Allah, help me." Ta kai hannu kan cikinta tana shafawa ta ce, "I love you dear, kana rage min kewar babanka. Koyaushe na tuna da kai ina jin daɗi." Ƙarfe 2 Fatima ta kira ta, bayan sun gaisa ta ce, "Sannu mai ciki, an jima za mu zo ganin ki ni da anti, tun da safe ina nan ina hutawa kamar kar in koma gida."
Na faɗa mata zan zo, ta ce za ta zo, ita ma ta zo ta ga ƙawarta. Za mu zo wurin la'asar haka. Fasila ta yi dariya ta ce sai kun zo, ta kashe kiran. Aisha na ɗakin Fahad ya dawo daga aiki. Suna ta rikita juna, Fasila ta riƙa jin ihunsu har da na Aisha. Ta yi murmushin baƙin ciki don ita sam sex ɗin ma baya gabanta tun mutuwar Amira. Rabonta da shi yanzu, laulayinta ba ma ta jin desire, ga kuma tashin hankali. Sai dai tana jin ciwo sosai yadda take jin ihunsu. Dariyarsu, amma ita da ta matsa sai a haɗe fuska. Da la'asar su Fatima suka taho, Radiya na tuƙi domin Fatima ba ta ƙware ba, tana dai koya. Radiya tana tuƙi ta ce, "Amarya, ki ƙoƙarta ki samu ciki soon. Don oga duk zubin da kika ga ya dage yana yi, yara yake so. Ni shiru saboda ciwon mara, ke da lafiyar ki lau. Ya kamata ki haifo mana twins, sai ki bani ɗaya ni 'yar baiwar Allah. Sai ki bani ɗaya ni 'yar baiwar Allah." Fatima tana dariya ta ce, "Anti, kina da abin dariya. Maybe ma kina da ciki, to ni dai babu. Amma I promise idan har na riga ki haihuwa, da na yaye ɗan zan kawo miki shi, ke ce maman shi. Idan mace ce zan sa mata Radiya, na rinƙa kiranta my rival." Ta ida tana dariya. Radiya ta ce, "Kam ɗiyar tawa za ki sa wa my rival? Wallahi Fatima baki da kirki. Ina laifin ki sa mata Habibati don na san kina so na." Fatima tana dariya ta ce, "Allah ya ba mu gabaki ɗaya. Na gode anti, kullum kina so na. Kin ɗauke ni sister, Allah ya ƙara haɗa kanmu. Wallahi kusan kullum sai daddyn ya yabe ki, maganar ki kullum, ni fa har kishi nake wani lokacin." Radiya ta ce, "To ya kika iya, ni ce fa uwar gida sarautar mata ta gaban goshi. Ke fa cewa ya taimaka miki kawai yake yana kula ki. Musamman ma sai ki ji yana ta ihu yana cewa wayyo daɗi, Radiya kin fita. Wallahi kin fita komi. Lami take kamar koko babu suga." Ita kanta da ƙyar ta kai aya tana ta dariya. Fatima ita ma tana ta dariya kamar ƙawaye. Co-cousin suka isa gidan. Suna ta labari. Suna danna doorbell Aisha ta zo ta buɗe. Fatima ta tsaya sai da Radiya ta shiga sannan ta bi ta saboda she respect her. Tana da haƙuri da kawaici sosai. Most of it yanda ta sakar mata jiki. Aisha ko tana ganin su ta tare ta. Aisha ko tana ganin su tare da taɓe baki tana jin haushin Radiya ne ta saki jiki har suna wani wasa kamar wata doluwa. She wonder ina ajin Radiya ya tafi. Suna zaune suna labari a main falo Fahad ya fito. Ya ɗanɗasa wanka yana cikin light ash jeans da shirt light purple, fuskar shi tamau, ya zo ya wuce su ya fita. Duk suka bi shi da kallo, Radiya ta ce, "Aisha kuna fama wallahi." Fatima ta tashi ta hau sama ta samu Fasilat kwance don cikinta ke ciwo. Suka gaisa, Fatima ta ce, "Me yasa ba za ki koma gida ba? Me yasa ba za ki koma gida ba? Can kin fi samun kulawa sosai." Fasila ta ce ya hana, ya ce da lafiyata aka ba shi ne. Ta ce, "To Allah ya sawwaƙe. In dai kin ji kwaɗayi irin namu na 'yan Nijar, you should contact me." Fasila ta ce, "Thank you," suka tafa. Sannan suka tafi. Da dare ita ke da girki ta musu. Ta yi settling dining ta komawarta ɗaki. Ummi ta kira ta bayan sun gaisa, Fasila ta ce mata gobe za ta zo gidan. Kamar kowane dare banda ƙarar AC sai surutun su Aisha da ihunsu. Ya fito haka yau ma. Ita kuwa kullum takan kwanta da wuri har ta samu bacci ya zo ƙarfe 3, 4 take kaiwa tana sallah tana addu'a. Wani lokaci daga zaune, wani lokaci a tsaye. Da safe ƙarfe 10 ta fita falon Fahad, daga shi sai boxer, ita kuma Aisha daga ita sai ladies shirt da vest, yana kwance kan cinyarta yana latsa system. Ita kuma tana wasa da kanshi tana kallo. Duk lokacin da ya ji ko motsinta sai gaban shi ya faɗi. Ta je ta zauna kujerar da ke facing ɗinsu tana haɗiye duk abin da take ji. Bayan minute idonta lumshe ta ce, "Hero, zan je gida idan ka amince." Ya yi banza. Sai da ta maimaita sau uku sannan da kakkausar murya ya ce, Cikin kakkausar murya ya ce, "Ina ruwana, duk inda za ki je ki je ma ba abin da ya dame ni." Ta buɗe ido tana kallon shi yana ta aikin shi, har yanzu abin ya ƙi sakinta. Gani take yi kamar an mata musayar shi. Zuciyarta na ƙuna ta tashi za ta bar wurin. Aisha da ke ta son zuciyarta ta buga ta ce, "Fasilat." Fasilat ta waiwayo tana kallon ta tana jin haushinta. Don ita ba za ta bari ya yi mata haka ba. Hankalin Aisha akan TV ta ce, "Around 3 p.m. jirgin mu zai tashi zuwa Malaysia. Daga can za mu wuce dubo Daddy. So ƙila ba za ki same mu ba. Ga gidan nan a kula da shi, idan kina son wani abu you should ask mommy, sannan Sai bayan 2 to 3 months za mu dawo, ƙila mu wuce California daga can. To sai dai kin gan mu kawai dai. Fasila ta yi murmushi, it is better ai da wannan baƙin cikin da take gani. Ta ce Allah ya kiyaye, Allah ya maido ku lafiya. Ta juya ta haye sama. Aisha ta yamutsa fuska, bata so ta nuna I don't care haka ba. Ta so ta yi kuka. Sanin da ta je Ummi za ta gane ya sa ta haƙura. Suna nan har ta yi wanka ta zo ta wuce su. Wannan karan Aisha rungume a jikin shi. Ta fita ta shiga mota ta nufi gidan Ummi tana ta tunani barkatai. Tana zuwa ta yi fakin ta shiga, sai da ta tattaro duk sauran kuzarinta da fara'a sannan ta yi sallama. Ummi ta fito tana amsa sallamar. Ta yi tsaye baki hangame tana kallon muguwar ramar da ta yi. Fasilat na ta murmushi ta je ta rungume ta tana cewa, "I miss you so much, Ummi." Ummi ta ciro ta daga jikinta ta ce, "Fasilat, duk laulayin cikin ne haka? Kin bi kin ƙanjame kin faɗa, dubi skin ɗinki da duk ta yamutse. Ko dai ba ki da lafiya ne?" Fasila ta yi murmushi ta ce, "Ummi, sai a hankali wallahi, ba na jin daɗi sosai. Laulayi nake yi ba kaɗan ba, ina wahala sosai. Ba na bacci sosai, ba na iya cin abinci sosai. Sometimes ma tea kaɗai nake sha, ga amai. Ki min addu'a Ummi, Allah ya rage min wahalar nan." Ummi ta ce, "Amin, to amma kin canza. Kin ga idanunki kuwa?" Fasila ta sha pause ta ce, "Me suka yi Ummi?" Domin ko madubi bata cika dubawa ba. Ummi ta ce, "Sun ƙara yin luku-luku, fuskarki kuma ta yi fit." Fasila ta yaƙe ta ce, "Ummi, lubiya nake so ki min yau. Ina nan har dare yanzu, ki min lubiya, da dare ki min tuwon dawa miyar kuka please." Ummi ta ce, "Sai me kuma kike so? Kin san ke shalele ce, komai kike so za ki samu." Fasila ta ce, "Su kenan, ni ai ba na so, kina wahala." Ummi ta yi murmushi ta ce, "Ki shiga ki kwanta ki huta, yanzu zan shiga na miki." Fasila ta ce, "Na gode Ummi." Ta nufi ɗaki, Ummi ta bi bayanta da kallo, duk 'yan ƙugun sun zube. Ta ce, "To Allah ya kawo sauƙi." Ta shiga kicin. Fasila na shiga ɗakin ta yi kwance a kan three-seater, sai dai ba bacci a idonta. Ta kulle idonta gam tana tunanin different moment da take ganin Fahad yana wa Aisha. Abubuwa romantically, tunaninta ya tsaya a kan tafiyarsu. Yanzu Hero zai yi tafiya ba zai faɗa mata ba. Saboda ɗan ƙaramin laifi yana ta gana mata azaba. Dama duk kalaman da yake faɗa mata ƙarya ne kenan. Da yanzu zai tafi ya bar ta cikin ciwo da damuwa. Shi ko a jikin shi. Wai ko Hero na so ya gama da duniya lafiya? Idan na mutu fa kafin su dawo? Ba zai yiwu ba, na san dole zai sako Hero, ba zai yi wata 3 yana fushi da ni ba. Tana ta tunani, abinka da mai ciki sai bacci. A lokacin da Tana ta tunani, abinka da mai ciki sai bacci. Sai da Ummi ta gama ta zo ta tada ta, ta je ta yo brush ta zo cin lubiyar. Sai dai me, ta kasa cin ta kirki. Tana jin daɗinta amma damuwa ba ta barin ta cin abinci. Ta ɗauka ta maida kicin ta dawo. Ummi ta ce, "Tun da baki iya ci ba, me za ki ci?" Ta ce, "Ba komai, na ƙoshi, da yake ba ma wani cin kirki nake yanzu ba." Ummi ta ce, "Allah ya raba lafiya, ai ina jin yanzu ya kai 2 months. Nan da 2 months za ki rage jin laulayin da ya fara girma. Da ya fara girma." Fasila ta yi murmushi ta ce, "Ummi, gidan yaya zan je na gano Anty Fadila." Ummi ta ce, "Ke da baki da lafiya, ki bari kar ki samu sauƙi. Ki bari har ki samu sauƙi mana, shi har yanzu bai barin ta fita. Daga nan sai gidan Alhaji Babba. Ya ce sai ta yi 3 months wai." Fasila ta ce, "Ummi, gwara na je tun biki fa. Bari na tashi na shirya." Ummi ta ce, "To ki ba a sannu, Allah ya kiyaye." Ta ce, "Amin." Ta tashi ta wanke jikinta ta sa hijab ta fita. Ummi ta shiru tana ta nazari. Gaskiya tana wahala, mutum ya yi fes ga ƙasusuwa. Fasila ta shiga mota ta tafi gidan ya Omer. Tana shiga gidan ta fara knocking. A bakin ƙofa Omer ya zo ya buɗe. Wa zai gani, his sister a cikin mummunan yanayi? Gaban shi na faɗuwa ya ce, "Sister, me ke damun ki, amma ba ki da lafiya ko?" Fasila ta yi murmushi ta ce, "Yaya, ciwo ne kawai, mu shiga daga ciki." Ya ba ta hanya ta wuce ciki, ya bi bayanta da kallo. Dama laulayi yake ma wasu. Fasila ta shiga ciki ta yi zaune kan kujera tana mai da numfashi. Take kiran "Anty, anty."
Fito fito, yau manyan baƙi gare ku a gidan. Ita ko Fadila tana toilet tana wanka. Jikin Omer a mace ya zo zauna kujerar da ke facing tata yana kallon ta ya ce, "Sister, ko dai akwai abin da ke damun ki ne bayan laulayi?" Fasila ta saki murmushi ta ce, "Don Allah yaya, kar ka damu kanka, wallahi ba abin da ke damuna. Cikin ne kawai, kuma lokaci ne, nan da wasu watanni komai zai zama labari." Ya yi shiru yana ta kallon ta, but he smelled something fishy. Fadila ta fito tana ta fara'a ta ce, "Sannu da zuwa anty, maraba." Fasilat ta bi ta da kallo har ta zauna ta yi fes abinta ta yi mulmul cikin ƙanƙanin lokaci. Fasilat ta ce, "Yauwa anty, ya gida, ya kuke?" Fadila ta ce, "Lafiya lau, ya jiki jiki, Allah dai ya raba lafiya." Fasilat ta ce, "Amin." Tana hararta ta ce, "Anty, ke ma fa akwai alamar tambaya, ko dai yaya ya gama cika aiki ne?" Fadila ta dukar da fuska tana dariya. Fasilat ta juya wurin ya Omer ta ga yana ta murmushi yana wa Fadila kallon ƙasa-ƙasa. Ta yi murmushi ta ce, "Haka ne ko yaya, mun kusa samun baby?" Ya ce, "Eh, I'm not very soon. Amma not very soon." Fasila ta ce, "I'm happy sister, a kula da mu sosai." Fadila ta bugar da maganar ta hanyar cewa, "Me za a kawo miki? Akwai white vegetable rice da stew, akwai sakwara, zoɓo, za ki sha ko kunun aya ko mango juice?" Fasila ta zaro ido ta ce, "Anty, kuna shagali wallah. Wannan jerin abincin ba shi yasa duk kuka yi ƙiba?" Omer da Fadila suka yi dariya, ta ci gaba da cewa, "To shi ke taya ki ko?" Fadila ta ce, "Anty, duk shi ya girka, taya shi kawai nake, baya bari na yin komai." Fasila ta yi murmushi ta ce, "'Yar gata, to yanzu ni a ƙoshe nake, sai dai duk inda na ga kunun aya ba na bari. A kawo min na sha na sa albarka." Fadila ta yi dariya ta tashi, Fasila ta yi shiru sai tunanin soyayyarsu da Fahad ya faɗo mata. Yanda yake taya ta abubuwa kullum yana faɗin ban so kina wahala. Omer ya ga ta tafi tunani ya ce, I know it. Akwai dai wani abun da yake faruwa a cikin ranshi. Ya tashi ya haye sama. Yana jin haushi, ya san ta. Komin nacin shi ba za ta faɗa ba tunda ta san ba ya yin mijinta, tunda Allah ya ɗora mata wahala ba sai ta yi ta yi ba. Fadila ta dawo ta ajiye plate da cup a sama da robunan faro biyu cike da kunun ayar, ita ko tana ta tunani. To masu sauraro, a nan za mu dakata, ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.